Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai a lahira kashi na 12. A take Biliya ya farke takardar yana dubawa. Ta farko cik ɗin kuɗin da ya rubuta mishi ne na lada aikin kisan wuta da ya bashi. Bai taɓa komai ba sai takarda ta biyu mai dogon rubutu mai ɗauke da bayani kamar haka. Bayan sallama irin ta addinin Musulunci, ina fata wannan saƙo ya riske ka a cikin aminci, Alhaji Biliya. Da farko dai zan baka haƙuri akan karya maka alƙawari da ni, wanda rashin sani ne ya saka bani auren matarka akan kisan wuta. Da ka san ni ne tsohon masoyin matarka wanda kai ne ka raba mu saboda kuɗi, da baka yi ba. Ban san haka ba sai na da muka haɗu a matsayin ma'auratan sati 2. To kaga ko kai ne hakan ta faru da kai, shin zaka mayar da tsohuwar masoyiyar taka? To a gurguje dai ga cik ɗin kuɗin ka nan na maido maka saboda na fi son Nafisatu akan kuɗin, har ma mun shilla wata duniya da ba lallai ku sake ganin mu ba. Sai dai ka faɗa wa Garba, shi ma cikin saƙon shi akwai cik ɗin kuɗi da ya bani akan shi zai auri Nafisatu ba ni ba, wanda ya so cin amanar ka inda ya fake da ni yake kuma son yaudarar ka. To ƙarshe dai ina baku kai da Garba, ina fatan Ubangiji ya haɗa fuskokinmu da alkhairi. Daga Sadiq Umar Ƙwaro. Wani mahaukacin tashin hankali ne ya ziyarce shi bayan ya gama karanta saƙon Ƙwaro. Ya fafar motarsa a guje inda ya dire a ƙofar gidan Garba, don ya fi jin tsanar Garba akan Ƙwaro, don ko shi ne abin da zai aikata kenan. Ya shiga gidan inda ya samu Garba yana karin kumallo. Ya tarbe shi inda ya saurin dakatar da shi da hannu. Garba, ka bani mamaki, ban kuma taɓa zaton haka abotar mu ko aminci ya koma ba. Garba yake ɗuma da jin abin da yake faɗa. Wani abu ya faru ne, abokina? Ya zaro takardun ya miƙo mishi ya soma karantawa. Sai da ya karance su tsaf inda gumi ke wanke mishi fuska. Na zata da na amince da kai haka ka amince ni. Ashe dama da biyu kake kallon Nafisatu? To wannan saƙon ƙaro ne ya ba da a baka, ya kuma ɗauki Nafisatu sun bar gari. Sai duk inda ya shiga zan nemo shi domin in nuna mishi ba iri na ake yaudara ba. Kai ma na gode da cin amanarka, duk da Allah bai baka nasara ba. Sai ka shiga sahu mu gwada sa'a ni da kai akan Nafisatu. Ya fito daga gidan bai tsaya jin abin da Garban zai ce ba, kai tsaye nufi gidan Hajiya Azumi inda ya fashe da kuka. Azumi ta ruɗe. Na shiga uku ne Azumin Biliya, wa ya mutu kuma? Ya zayyane mata yadda Nafisatu ta bi mijinta suka gudu suka bar garin. Azumi ta ɗora hannuwanta biyu aka tana ƙoƙarin kurma ihu. Kar ki damu Hajiya, zan shiga in fita har sai na nemo ƙwaro na karɓe Nafisatu. Kuma duk wani abin da ya same shi kar ya tuhumi koma sai kansa. Da haka ya fice bar gidan inda Lamis ya dawo. Azumi ta faɗa mishi abin da ke faruwa. Azumi bata faɗa mishi abin da ke faruwa ba, sai Nafisa ce ta kira shi da dare take sanar da shi yadda suka tsere. Ya murmushi, madalla Nafisatu, Ubangiji wa rayuwa albarka ya sa kuma ki gama da lafiya. In kun sauka ki kira ni, kin ji ko? Ki gaida Sadiqon, Allah ya sauke ku lafiya. Azumi na zaune tana jin su inda ya gama wayar ya dube ta. Nafisatu ta ce a gaishe ki. Gaisuwar banza gare ta da za ta yi mun? Ai na gama gane duk wani mugun kullun kai ka shirya musu shi saboda baƙin ciki. To albishirinka sai ka ce mun goro, wallahi duk inda Nafisa ta tafi za ta dawo ta koma Biliya, ina nan kuma ita Nafisa za ta iske ni sai na ci mutuncinta wallahi. Malam Lamis ya murmushi. Au, har na zama abin dariya ko? Wato na zama mahaukaciya ko? Ai baki da maraba da hauka Azumi. Ni wallahi Nafisa ta burge ni da ta nuna muku ku ne sakarkari ke da Biliya. Ta kulla soyayya da kike wa Biliya mai yawa, na kula soyayya da kike wa Biliya mai yawa ce, tunda har kike kin yar cikin ki akan shi saboda yana baki kuɗi yana kai ki maka ko da zaki yadda sai da sai ki yadda ma sai ya sauke miki je can ke ya aure ki. Ai ko Azumi sai ta shiƙa ruwan tijara tana faɗin duk baƙin cikin shi sai dai ya ta yi, amma ba zai taɓa kankare mata faralin da ta sauke ba. Azumi kenan, ni bana cikin baƙin ciki da faralinki, domin kuwa na san zuwan ki Saudiya da hajinki ta karɓi, to da kin sauya halinki, amma maimakon sauyi sai kika ƙara dulmiya ma. Bana ko tantama jifar da kika yi wa shi dan baki same shi ba shine ma ya jefe ki. Ai ko ranar Azumi ta yi ta tijara mai amsa sunanta, har ta ci ɗamarar yin dambe da Malam Lamis wai ya ce mata shedaniya. Bai biye mata ba, ya ƙyale ta tijarar ta gama, inda ya kuma hayaƙa ta da batun auren Badariya da Khalil. A wannan rana Azumi kusan da ciwon zuciya ta kwana, inda ya kwashi Siyama ya kai su wurin Kaduna wurin Baba Shitu, wanda ya buƙaci hakan saboda mai ɗakin shi Hime ke son yaran. Abin da ya ƙara bawa Azumi haushi ta kuma tsanar Hime da dukkan ahalinta, wai ta sanya Shitu ta kuma shanye mata ɗanta Khalil tunda har ta jona mishi da Dariya. Gwaggo Hime ta rungumi 'ya'yan ta riƙe su da zuciyarta guda ɗaya, wato Siyama da kuma Baby. Sannan suka saba da mutanen da suka buɗe ido da su har suka zama 'yan gida, inda kuma Allah ya kaddaro auren Badariya da Khalil, wanda Azumi ta ƙara ɗora wa Hime jakar tsaba, inda Hajiya Azumi ta ce su dawo gabanta su zauna, inda Lamis ya ce bai yarda ba kasancewar can Kaduna Khalil ɗin ya samu aiki, don haka aka ba shi gida cikin gidajen ma'aikata, inda Azumi ta ƙyale ba don taso ba. Wannan kenan. To kwanci tashi asarar mai rai, tun Baby da Siyama suka girma suka zamo 'yan mata.
masu tsananin kyawu da cika ido. Kowannen su kyawunta na musamman ne. Baby black beauty ce, yayin da Siyama ta zama farar mace ce alkyabban mata. Sai dai halin su ya bambanta. Baby akwai isa da izza, ga yauƙi da jan aji, ga tsiwa da son fantamawa. Yayin da Siyama ta kasance mace mai sanyin hali da kawaici da alkunya, haƙuri da kawar da kai. Wannan kenan. Siyama ta leƙo ɗaki ta hango Baby gaban madubi tana ta faman fenti fuskar tana kwalliya. Anti Baby, mun fa kusan makara, kin kuma san inda idan muka makara ba za a bar mu mu shiga ba. Ta juyo tana kallon ta a sheƙe. To sai menene idan muka makara? Idan sauri kike ki tafi, ko na ɗaure miki ƙafafu ne? Gogo ta leƙo ɗakin. Wai ashe ba ku tafi ba Siyama? Eh gogo, wai kwalliya take yi. Wace irin kwalliya kuma? Fito wallahi ko in iske ki a cikin ɗakin nan. Gogo ta koro ta fito suka isa makaranta, inda Baby ke can baya ita da ƙawarta Humaira suna ta faman hira tamkar ba a cikin makaranta suke ba. Har dai malamin da ya shigo ya fidda su waje saboda surutun su da aka tashi ma Baby ta ce motar gidan su Humaira za ta shiga. A mata lift, inda Siyama ta ce ita kam za ta taka a ƙasa. Humaira ta ce ita ma ta shigo sai a sauke su tare. Ai sun zama ɗaya, ba dan taso ba ta shiga suka taho tare. Gogo ta yi fatan tsaki, inda Baby ta ce ita kam wallahi ta fi ƙarfin fatan, don haka ta ciwo bashin indomi wurin ɗan Ladi ta zo ta girka abinta. Inda kuma Baba shi take sangarta Baby, duk abin da take so sai ya yi mata, sai dai in ba shi da iko ne. Baby Allah ya mata farin jini, duk inda ta fita sai ta dawo da wanda zai biyo ta. Ya ce yana son yi. Yayin da Siyama kuwa kwarjininta ke sawa ana shakkata, ko da an nufo ta da batun soyayya za ta ba mutum haƙuri. Ta ce karatu take, yayin da kuma zuciyar Baby ciki take tab da buri da kuma kwaɗayi, inda take faɗin wallahi ba za ta taɓa auren talaka ba sai babbar harka. Don haka in dai baka da kuɗi to tafiyar kuma za ta zo ɗaya ba. In ma baka yi sa'a ba ta gurza maka rashin mutunci. Wata rana Asabar ta nufi gidan su Humaira, inda Napep ta yi wahalar samuwa, inda wata katuwar mota Siyana ta faka a gabanta. Inda ta saurin ɗauke kanta, take ko mai motar da yake ya mata sallama, ta share shi, inda ya ce ta shigo ya kai ta. Ta dube shi tana yamutsa fuska. Na sani ko ɗan yankan kai ne kai? Ya murmushi, ai ko yana yanke kai ba zan yanke kan kyakkyawa kamar ki ba. Ke dai shigo in kai ki inda zaki. Ta buɗe motar ta shiga, inda wai take faɗin, kai wannan direban bai kyauta min ba wallahi. Suka hau hanya inda yake tambayar ta ina zai kai ta. Ta ce Malali zai kai ta. Inda suka iso Malali ta nuna wani tsatsararren gida da bata san me shi ba. Ta ce nan za ta shiga, inda ya shiga har cikin gidan, inda take faɗin ya sauke ta a waje don kar ƙaryarta ta ƙare. Sai dai tuni ya faka motar tasa, inda wata mata ta fito da shirin ficewa ta gansu. Marabin Lali da ɗan Kano, yanzu kake tafe? Wata kunya ta kama Baby tamkar ta nutse a ƙasa, ashe ramin ƙarya ƙurarre ne. Ta dafa kafaɗar Baby. Kan da yayi matar ce ka kawo min ita. To ku shigo. Baby ta yi tsamo tsamo, lallai ƙarya fure take yi ba ta ƴaƴa. Suka shiga, inda matar ta kawo mata ruwa da lemu, inda Baby ta kasa sakewa. Inda matashin yake ta mata murmushi wanda ya gane na ƙeta ne. Inda ta yi sa'a aka kira wayar shi, ya ce zai je ya dawo, inda ya ba da ajiyar ta wurin antin shi. Yana fita matar ta ce za ta ɗora mata girki inda wuni za ta. Inda dabara ta faɗo Baby ta ce za ta shiga nan bayan gidansu ta dawo. Matar ta ce bari in zo in raka ki don amanar ki aka bani. A'a anti, yanzu fa zan dawo. Da haka ta fice daga gidan tana waige-waige, inda ta tsaida Napep ta faɗa tana faɗi. Sa wuta malam, don Allah ƙara wuta. Ako mai Napep ya saka wuta har ya kawo ta a ƙofar gida, inda ta sauke ajiyar zuciya. Kai Allah tsine ƙarya. Tana da iyakar ta fure ba ta yin ƴaƴa. Wannan kenan. Yaro ya shigo ya ce wai ana sallama da Baby. Ta dubi yaron. Waye ke sallama da Baby? Yaro ya ce ban sani ba. Ta yafo gyalen ta biyo yaron, inda ta iske wani saurayi cikin shiga ta kamala, dogayen kaya da hula a kan shi. Ta goce bakin ƙofa tana mishi kallon da waye zo Kaduna. Ya ƙaraso yana murmushi. Ranki daɗe, barka da fitowa. Yauwa, ta tare shi tana hararsa. Sunana Bello Ma'azu, na ganki ne jiya kin zo Malali, shine na biyo ki. Ta saurin gatse shi ta hanyar ɗaga mishi hannu. Dala malam dakata. Waye ne mijin sunanka da zaka tsinke da magana tamkar tsinkakkiyar carbi? Kawai sai ka sallama min da rana tsaka ka ce wani wai ka ganni kana so na, to ni ban tashi aure ba. Sai ka saurara min ka ƙara birnin gaba kar in sake ganin kafarka a nan. Idan kuma na sake ganin ka duk abin da na yi maka kai ka siya. Ta ja tsaki ta shige gida ta bar shi a nan. Bawa Allah da haka shi ma ya wuce abinsa. Wannan kenan. To jirgin Azman ya sauka a filin sauka da tashi a birnin tarayya Abuja, inda matafiyan suka soma sakowa, inda wani matashi ya fito fari tas da shi, mai siffar kyawu, dogo mai kyakkyawar fuska, sumar kanshi tamkar balarabe. Inda matar ta yi saurin isa gare shi suka rungume juna. Sanda sauka mai son, kewa mai mami, fatan na same ku lafiya. Ina daɗi bai zo tarbata ba? Baya gari ne, amma yau idan yau din zai dawo da Atiku direba zai taho ɗaukar ka. Nace da Atiku direba zai zo ɗaukar ka, nace ya bari ni zan zo. Fata an ƙare hutu lafiya. Lafiya lau momi, na yi missing ɗinku.
Gashi ka dawo gida Salim, sai dai don Allah zan so ka fitar da mata ka yi aure tunda baka rasa masoya ba. Yanzu haka su Aliya da Munayya har da su Safina da Surayya kowace ta sa an yi maka abinci na gari saboda tarba ta alfarma domin sun je yau zaka dawo. Ya shafi sumar kanshi yana murmushi. Gaskiya mami, ba zan ɓoye miki ba, ni kaf ɗin su babu wacce ta yi min saboda rashin kamun kansu. Suna kuma ganin iyayensu masu akwai ne, amma insha Allah da na samu wadda ta yi min zan yi aure. Ai ta taya mu da addu'a dai momi. Allah ya kawo ta gari Salim, amma na so ka aure ɗaya daga cikin su. Cikin su Munayya tunda iyayensu manyan mutane ne, daga yar sanato sai ɗan majalisa. Allah ya sa kar ka kwaso min ɗiyar talaka. Bai san me yasa mami ba ta son talaka ba, don haka sai ya sauya firar har suka ƙaraso gida, inda ya iske girke-girken da aka tara mishi. Banda wanda mami ta haɗa mishi da kanta. Sai kawai ya ci na momi wanda har gobe babu wani abinci da ke gamsar da shi irin na momi ɗin. Inda kuma 'yan matan da ke mutuwar son shi suka so mai mishi zariya da sanya fidda gwanar shi a cikin su. Amma da yake ya tasirantu da addini sai sallame su a cikin hikima ya kuma dakatar da su daga zuwa gare shi. To abokin karatun Salim da suka haɗu da shi a can Rasha, wato Suleiman, wani kamammen mutum ne mai riko da addini wanda tarayyarsu ta koya wa Salim abubuwa da yawa. Har wata rana yake tambayar Suleiman wai na yayi karatu ne, ya faɗa mishi Zaria yayi karatun addini shi, ya kuma faɗa mishi Zaria ta tara manyan malamai masana addini, shi yasa ma Zaria ta fice a kaf faɗin Najeriya wurin tara malamai masana daga Zaria sai Borno. Sai aka ya zama wani buri ga Salim na sanya ziyarci Zaria ya kuma raɓi malaman don ya kuma ƙara ya kuma ƙaruwa da baiwar ilimi. Sai dai yana tsoron momin shi saboda ya san ta tsani talaka tamkar ita ta kanta. Sai dai yana jin sai aka ta hakan ne babu gudu ba kuma ja da baya. Don haka bai tunkare ta da mutum ba, sai dai da daɗin shi ya dawo bayan sun gama gaisa ya mishi fata alkhairi. Shi ma ya dora da batun aure inda bai ɓoye mishi ba, ya faɗa mishi gaskiyar abin da yake buri. Inda da farko uban bai yarda ba, amma da Salim ɗin ya fahimtar da shi sai ya gane akan cewa sun fa bashi ilimin boko mai yawa, amma ba dan yaren na addinin da suka bashi ba. Sai dai sun fi ba wa bokon ƙarfi, boko kuwa iyakar shi na gidan duniya, idan ka mutu kwalin bokon ka ba zai amfana da kai komai ba sai dai waninka. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.